Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Uwata Ce Sila, kashi na 14. Haka suka shirya domin tafiya gida, cikin farin cikin kowacensu ta samu wadda take so. Momi sai godiya take yi, shi kuwa Kabir har ya ji baya son tafiyarsu, domin kuwa sun saka Momi cikin farin cikin da ta kai sati 3 bata yi ba. Ga kuma lokaci ɗaya da ya aminta da Nusi ɗin, sai da Esman ya musu ihsani sosai, wanda Momi har da kuka, domin kuwa da gaske suna buƙatar taimakon. Shi ma Kabir ya yi godiya sosai, yayin da su ma su Nusi suka baiwa Esman akan ya ƙara musu, amma kar ya ce su ne suka bayar. Haka suka bar Nasarawa cikin tsananin farin ciki da kwanciyar hankali zuwa Benue. Ko a hanya ma haka suna tafe suna nishaɗi, yayin da Nusi ke tsinke fure, ita da Kabir. Su ma Esman da Amira sai tsinke nasu furen suke yi, kasancewar tsakanin Nasarawa da Benue babu nisa, domin kuwa tafiyar awa 1 ne in dai kana sauri, ko awa 1.5. Benue State, babban birnin Benue State wato Makurdi Hurkun, wanda ya tara al'umma kala-kala domin gudanar da kasuwancinsu cikin tsananin son juna. Gari ne wanda ya yi fice a cikin Najeriya, gari ne wanda ya haɗa yare iri daban-daban, amma suna zaune lafiya. Gari ne mai tarin yarirrika kamar Tibi, Fulani, Yarbawa, Hausa, Jukun, Kanuri, Idoma da ma dai sauran yare, amma haka suke zaune da juna cikin zaman lafiya. Wadata, a cikin wadata suka tsaya da motarsu. Isma ne kalli Nusi, wacce ta yi nisa wajen tsinke fure, ya ce, mu fara kai ki gida ne ko dai mu je gidan su Mira tare? Da hannu ta masa alamar su fara zuwa gidan su Mira tukun kafin a je gidansu. Haka suka wuce gidan su Mira, cike da ƙwarin gwiwar ya samo su. Hon suka yi, Iro mai gadi ya leƙo yana tambayar waye, ai bai ƙarasa ba, ya yi ido biyu da uwar ɗakinsa, ai da wani irin sauri ya buɗe musu, yana zuba mata surutunsa, yanda ya saba, haka ya ci gaba da mata kirari kamar ya faɗi a ƙasa. Nusi ce ta ce, haba Iro, ya isa haka mana, baka ga yanzu muka dawo ba ne? Ai take ita ma ya fara mata nata kirarin, har sai da suka bashi wani abun. Hajiya, mun yi kewarki a gidan, gidan tamkar kango in baki a cikinsa. Haka Iro mai gadi ya ci gaba da cewa, har suka shiga cikin gidan. Ai kuwa dama mam tun lokacin da suka shigo akan idonta. Ai kuwa suna shigowa babu irin kunyar nan ta yar fari. Ta je da gudu ta rungume ta, tana kuka, ita ma Miran ɗin kuka take yi sosai, yayin da ita ma Nusi take kuka. Shi kuwa Esman ganin hakan ne yasa ya bar falon zuwa harabar gidan. Sai da suka yi kuka mai isar su, kafin mum ta raba jikinta da nata kafin ta ce, Amira, ina kika shiga? Kin bar ni cikin faduwar gaba da tunani. Na san cewa ni ce silar komai, amma mai yasa zaki tafi ki bar ni? Kin san bani da kowa sai ke ɗaya, dan Allah ki yi haƙuri. Kar ki sake tafiya ki bar ni, zan miki duk abin da kike so. Kafin ta ce, Mom, wallahi ba laifinki ba ne kawai, ni ma har da nawa laifin. Ni ma dan Allah ki yafe min abin da na miki, wallahi na yi nadama kuma mun tuba da irin abin da muke aikatawa. Please dan Allah mom ki yafe min. Ta ƙarasa maganar tana wani irin kuka. Ita ma Nusi ta taso daga inda take, ta fara kuka tana cewa mom ta yafe musu. Haka dai suka yi kukansu mai isar su, kafin suka yi shiru. Mom ta ce su je su shigo da Esman. Suna zuwa suka tarar Esman baya gidan. Iro mai gadi ya ce musu ya je yin sallah ne, wai zai dawo. Haka su ma suka shiga gidan. Bayan sun yi wanka ne suka gabatar da sallar la'asar, kafin suka fara cin abinci. Suna cikin cin abincin ne Mira ta ce, Mom, wai ina Anti Zainab ne? Na ga tun da muka shigo ban ganta ba. Mom ta yi shiru, take fuskarta ta yi alamar kuka. Ta ce, Amira, Anti Zainab ba ta da lafiya. Kullum ciwo sai gaba yake yi. Yanzu haka ma tana hospital. Mom, menene ke damunta? Mom ta ce, ki bari zuwa anjima sai mu je ki duba ta. Take Amira ta ji abincin ya fita a ranta. Suna cikin haka ne Iro mai gadi ya yi sallama akan Isman zai tafi. Wai sai bata fito ya kai ta gida sai ya tafi. Haka kuwa aka yi. Danu sai bata ce a bari sai gobe sai su je tare da Mira, domin Mira tana son ganin yadda za su kwashe da uwar tata wato Rakiya. Nusi ta yi dariya ta ce, ai yanzu ba zan biye mata ba. Haka kuwa aka yi. Esman bayan sun yi sallama da Amiran suka kama hanyar unguwar Akeja. Bayan sun tafi ne Mom ta sanarwa da Amira cewa ta gano dangin mahaifinta. Take Mom ta sanar mata da komai game da yadda ta haɗu da su, sannan ta ƙara da cewa za ta yi aure, kuma yayan mahaifinta za ta aura. Da mamaki Mom take ganin Amira tana dariya tana cewa, Allah ya tabbatar da alkhairi, ni ma dama na fi son ki yi auren Mom. Mom ta ji daɗi sosai ganin Mira bata ɓata mata komai ba. Ita kuwa Amira har ta matsu ta je ta ga dangin mahaifin nata.
Sannan tana tunanin wani irin ciwo ne yake damun Anti Zainab. Haka dai ta ci gaba da tunanin abubuwa da dama da suka faru a rayuwarta har izuwa yanzu. Take take kallon irin rikicin da za a yi tsakanin Nusi da Rakiya. Take ta saki murmushi, tana cikin haka kiran Esma ne shigo. Ai kuwa ta ɗauka suka fara soyewa. Mum kuwa ta kira 'yan babban gida, ta sanar musu cewar Amira ta dawo, kuma gobe za su zo kowa ya ganta. Ai kuwa take kowa mai son ganin Mira ya hau murna. Anti Khadija ma an kira ta, kuma ta ce gobe ita ma tana hanya insha Allah. Mum bata sanarwa da Daɗi ba, duk da ta san zai ji. Ai kuwa Daɗi ya kira ta ya ce mata gobe in suka zo babban gida za a gabatar da Amira tare da ɗaurin aure. Ita ma mum bata yi musu ba, domin kuwa ita Mira ɗin da kanta ta ce a yi auren. Haka suka bar maganar akan zuwa gobe za a ɗaura auren insha Allah. A rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Tafiya suka yi mai tsayi kafin suka isa babban gida, wanda Amira take ji tamkar ta tashi sama tsabar zumuɗi. Wayarta ne ta yi ƙara, tana dubawa ta ga sunan aminiyarta, wato My Best. Kallon wayar ta yi, tana mai jin son ƙawarta ta har cikin zuciyarta. Ya kike, Nusaiba? Ta amsa da cewa turo min da adres ɗin gidan da kuka tafi, gani nan zuwa. Amira ta ce au, dama da gaske kike zaki zo? Ai ina ce wasa kike yi, Rakiya ba za ta bar ki ba. Sai da suka yi dariya sosai kafin Nusaiba ta ce haba, auren uwar tamu guda a ce ban zo ba? Ai kin san ƙarya ne. Amira ta ce to Allah ya kawo ki, ki ban labarin yadda kuka kwashe da Rakiyar uwar taki. Wai ke me damuwarki da wannan Rakiyar ne? Ke baki tambaye ni ya muka kare da abba na ba, sai wata can daban? Ai to na san abba ba zai miki komai bane, ita ɗin ce dai matsalar. Cikin ƙosawa da maganar Nusaiba ta ce ke ya isa haka dan Allah, ni dai ki tura min ina jiran ki. Kafin Amira ta yi magana ta katse wayar tana dariya, ita ma dariyar take yi, tana son jin yadda suka kwashe da uwar tata, domin ita har ga Allah rikicin nasu dariya yake bata sosai. Mom ta kalle ta, ganin tana cikin farin ciki ta ce Nusaiba ce ko? Eh, ita ce mom, wai za ta zo gurin ɗaurin auren. Shine ta ce in tura mata da adres ɗin gidan. Mom ta ce okay, ba ni wayar sai na tura mata. Haka kuwa aka yi. Mom ta tura wa Nusaiba da adres ɗin babban gida. Suna tafiya suna hira irin ta uwa da ɗiyarta suka ƙaraso gidan. Abun mamaki ko da suka iso ƙofar gidan, mutane suka tarar. ‘Yan zuwa ɗaurin aure sun cika sosai. Mom ta kalli Mira, ta ce gashi nan shine dangin mahaifinki, kuma nan shine babban gida. Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyar Amira. Take ta fara ayyano siffofin 'yan gidan a zuciyarta, tana mai jin shauƙi. Baba ƙarami ne ya fara hango motar mom, domin kuwa har ya gane motar. Hakan ne yasa ya nufo gurin da sauri. Ai kuwa yana zuwa Amira na fitowa. Amira tana kallon Baba ƙarami, ta fara sakar masa murmushi, tana mai jin babu shakka wannan jininta ne. Shi ma Baba ƙarami haka take a gurinsa. Yana ganin Amira ya ga kamar ta da Anti Khadija, domin kuwa kamar ta ce sak. Da gudu ta faɗa jikinsa, tana mai fashewa da kuka. Ita duk a tunaninta shine wannan mahaifin nata. Duba da yadda ta ga babu ta mayar da shi tsoho. Ɗago ta yayi, yana mai kamo hannunta, ya ce Amira, ki daina kuka. Nan shine asalin gidan da aka haifi mahaifinki. Kin zo gida, kukanki ya ƙare. Take ya kamo hannunta, yana shiga da ita babban gida. Ai kuwa yana shiga kasancewar kowa ya halarta, duk wani dangi na babban gida, mata da maza, yara manya duk suna cikin gidan. Hakan ne yasa Baba Ƙarami yana shiga, ya sanar da cewa ga Amira, ‘yar gidan Hajiya Aisha da marigayi Alhaji Salisu ta dawo. Esman shi sai da ya ga Mom da Amira a ƙofar babban gida, tukunne ya gane cewa ashe fa Amira ‘yar gidan Mom ce, kenan ma ƙanwarsa ce. Take ya ji wani irin farin ciki ya kama shi, yana jin kamar ya samu Amira ne an gama. Yana kallon lokacin da Baba Ƙarami ya kama hannunta, ya shigar da ita babban gida. Take ya ji tamkar ya bi ta a baya, amma ya waske. Zo ka garge zuwa gurin Amira, kowa yana son ya fara kamo ta. Ai kuwa take Amira idon ta ya sauko akan Anti Khadija, babu shakka ta gane ta, kuma da gaske suna kama. Take ta ji son matar har cikin zuciyarta. Hajja tsohuwa mai ran ƙarfe ta ce a kawo mata Amira. Ai kuwa tana ganin ta, ta fashe da kuka. Ita ma Amiran kuka take yi, tana mai jin ƙaunar family ɗin nata har cikin ranta. Sai da kowa ya zo ya ganta, gami da gabatar da kansa. Masu tsokana na yi, masu mata tsiya na yi, ita dai sai murmushi take yi, tana bin su da kallo, domin kuwa bata san su waye iyayenta ba, kana bata san abokan wasanta ba. Duk yanda Anti Khadija ta so ta zauna da Amira, amma Hajjo ta hana, ta ce babu wacce za ta dame ta, bari ta huta tukunna. Amira ta shiga ɗakin Hajjo, wanda babu komai a cikin ɗakin, sai gado irin na mutanen da, gajere mai ƙarfe, ɗakin ko laida babu. Tana shiga ta ga yarinya a cikin ɗakin, tana kallo a waya, da alamar kallon ya ɗauki hankalin yarinyar, domin kuwa bata san ta shigo ba. Ta yi sallama, yarinyar ta amsa ba tare da ta ɗago ba. Daidai lokacin da sai bata kira ta a waya akan cewar ta iso.
Mira ta fito ta sanarwa da Hajjo cewar ƙawarta na waje a shigo da ita. Bata koma ɗakin ba sai da Nusaiba ta shigo. Ai kuwa tare suka shiga ɗakin, cike da ihun murnar ganin juna. Wannan ihun ne ya baiwa wannan yarinyar damar ɗagowa daga ko suwaye. Ai kuwa tana ɗago ido sai cikin na Nusaiba. Cike da mamaki Nusaiba ta ce, "Nana." Ita ma Nana ta ce, "Anti Nusaiba." Ita ma Mira ta ce, "Nana, ke ce?" Ita kuwa Nana cike da murnar ganin masoyiyar tata ta ce, "Anti, ni ce, ai nan ne gidanmu, yanzu haka ma daɗi na ne zai yi au." Ai kafin ta ƙarasa suka ji sallamar Fatima. Ai kafin su amsa sai ga daɗi a bayanta, shi ma ya shigo domin ya ga Amira ɗin. "Ina Amiran take? Ina ta?" Maganarsa ce ta makale a bakinsa lokacin da ya ido biyu da Nusaiba. Ai bai ƙara ruɗewa ba sai da ya ƙara haɗa ido da Amira. Kafin kowannensu ya yi magana, Hajjo da Anti Khadija suka shigo. Fatima ce ta ce, "Wace ce Amira a cikinku?" Dadi kuwa cikin tashin hankali ya kalli Amira, wacce idonta ya fara juyawa, ya ce, "Amira, ke ce Amira?" Bata ba shi amsa ba. Ita ma ta ce, "Kai ne za ka auri mum, kuma kai ne yayan mahaifina?" Ai tun kafin ta ƙarasa daɗi ya fara tari yana nuna Amira. Da sauri Anti Khadija ta fita waje kiran maza. A can waje kuwa gurin ɗaurin aure har an fara raba goro da alawa, aka fara shelar ɗaurin aure. Sai lokacin Hajiya Fatima ta ce, "Karuwai ne fa ku, mai ya kawo ku gidan nan? Ni dama na san za a yi haka, ba na tantama ya taɓa ganinta tana karuwanci ne a wani guri." Ko da ai kafin ta ƙarasa daɗi ya yi ƙasa ya zube a gurin, yayin da Mira ke tsaye kanta na juya mata, tana ganin abun kamar a mafarki. Ba ta sake ruɗewa ba sai da ta ji ana cewa an ɗaura auren Alhaji Lawan da amaryarsa Hajiya Aisha a kan sadaki 200,000. Take Amira ta fara wasu irin surutu kamar wacce ta samu taɓin hankali. Nusi kuwa take komai ya fara dawo mata a kai. Tabbas Alhaji Lawan baban Amira ne, kuma yanzu haka an ɗaura aurensa da mum, kuma shine mutum na biyu da ya fara sanin Amira a matsayinta na 'ya mace, kuma shine wanda ya kusance ni ya kuma kusanci Amira a cikin rashin saninmu. Shine abubuwa da dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nusaiba ta ambata tana mai jin tsananin tashin hankali a wannan lokacin. Mira kuwa kamar mai aljanu ta fara surutai. "Wallahi ƙarya ne, wannan auren bai ɗauru ba, a je a kwance shi, ba babana ba ne, macuci ne, ban san shi ba. Wayyo Allah mum, ki zo ki tashe ni daga wannan mafarkin da nake yi, ni bani da dangin mahaifi, wallahi bana son su, na yafe, bana son su." Tana gama faɗa ta faɗi a gurin ta suma. Daidai lokacin mom ta shigo ɗakin, sanadiyar kiran da ta samu. Nana, Anti Khadija, Hajjo, Baba Ƙarami da dai sauran mutane da ke cikin ɗakin sai kallon abun mamaki suke yi, ganin irin abun da suke yi kamar sun san juna, ko dan wannan abun ya fi ƙarfin sanin juna. Wajen ɗaurin aure kuwa har an ɗaura, abokan daɗi sun jira shi domin yin sallama, amma sun ji shiru. Hakan ne yasa kowa ya watse, suka tafi suna masa tsiya, wai yana gurin amarya. Cikin gida kuwa mom ce ta fara kuka tana girgiza Amira, amma ta ƙi farkawa sai da aka watsa mata ruwa kafin ta farfaɗo. Daidai lokacin shi ma daɗi ya farfaɗo cikin son jin abun da ke faruwa. Hajjo ta ce, "Shin Lawandi, dama ka san Amira ne?" Kafin daɗi ya yi magana, Nusaiba ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, kana ganin irin wannan masifar da muka jefa kanmu. Allah, ka gani ba da saninmu haka ya faru ba. Allah, ka yafe mana. Wallahi ya san mu ni da ita, sanin ma na rashin mutunci." Kafin Nusaiba ta fara magana, wasu daga cikin dangi suka sake shigowa har da Esman. Kallon Esman ta yi sai ta fashe da kuka, yayin da ita ma Mira kuka take yi. Ita sai yanzu ma ta tana da wani Esman. Lallai haka ne da ake cewa wata masifar gaban wata take. Baba Ƙarami ya ce, "Ke muke jira." Kafin ta yi magana suka ji muryar daɗi yana cewa, "Wallahi na santa, ni ne wanda ya Sharaf." Hajiya Fatima ta caɓa tana cewa, "Zai wuce a gurin karuwancinta suka haɗu, tunda dai an ce karuwa ce." Tsawon da Baba Ƙarami ya daka mata ne ya sa ta yi tsidda bakinta, domin kuwa ta san halinsa. Nusaiba ta ce, "Wallahi ba ƙarya ta yi ba, hakan ne. Shi ne mutum na biyu da ya fara lalata Amira bayan onkul, ashe wai wan mahaifinta ne." Ta ƙarasa maganar tana kuka cikin tsananin tashin hankali. "Gaskiya ne, ni ne, wallahi ni ne. Tun ba yanzu ba, jikina yana gaya min cewa na aikata ba daidai ba, amma na kasa ganewa shin a ina ne." Ai kafin ya rufe baki, mom ta zube a gurin. Kafin mutane suka yi gurin mom, sai ga Isman shi ma ya zube, kamar masu iska, sai ga Anti Khadija ita ma ta suma. Ita kanta Hajiya Fatima da ta fara yin maganar ba ta yi tunanin cewa da gaske ba ne, kawai dai ta yi hakan ne domin mom ta ji haushi, sai gashi ya zama gaske. Ai kuwa ita ma kanta ya fara sarawa.
Hajjo kuwa ihu ta saka, tana kuka haɗi da salati, kowace kala in ta zo bakinta. Su Baba Ƙarami kuwa da Malam Sani da sauran al'umman da ke gurin duk shiru suka yi, sun rasa abun cewa. Kowa sai girgiza kai yake yi kamar gidan mutuwa, baka jin komai sai ihun wasu matan da suka fara kuka yanzu. Take sai bata ji kanta na sarawa, tsabar kukan da ta sha. Ruwa suka watsa wa mum, amma bata farka ba. Hakan ne yasa suka kama ta zuwa mota. Su ma su Esman da Anti Khadija aka fita da su, kowa bakinsa da abin faɗa amma ba dama. Shi ma Daddy ɗin asibiti aka tafi da shi, asibitin Dr. Lurwan aka kai su, gurin da Anti Zainab ke kwance. Ita kanta Nusaiba ɗin neman faɗuwa take yi tsabar ciwon kai. Haka aka fito da su zuwa emergency. Babban gida kuwa su Hajjo sai kuka suke yi, saura kuwa suna zagin Daddy. Dama da yawansu sun san halinsa na bin yara mata, domin kuwa an taɓa kawo masa yaro, wai nasa ne. Wata karuwa sai da suka yi faɗa sosai, wanda daga baya kuma ban san mai ya faru ba bayan haka, in ji wanda ke bada labarin. Yanzu gashi ya ƙare da yi wa ‘yarsa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu daga sharrin zina. Wallahi zina babu kyau, zina babu kyau. In kai da ‘yar wani, to tabbas za a yi da taka. In kai da matar wani, kai ma haka. Haka in uwar wani ce. Yanzu gashi an ɗaura masa aure da uwarta. Wannan wani irin hargitsi ne wanda ko a zamanin jahiliya ba a yi ba. Wani ya ce gaskiya bai kamata mu bar shi ba. Dole ya ɗau kuskurensa ko baya so. Wannan ai zubar manya da mutunci ya yi. A hospital kuwa duk yanda likitoci suka kai ga ƙoƙari wajen ceto mum daga faɗuwar da ta yi, abun yaƙi. Jininta ne ya yi ƙasa, ya kai mizanin da ba a so wanda ya fi a ce jinin mutum ya hau. Esman kallon ledar ruwan da ke hannunsa yake yi, ya murza idonsa domin farkawa daga barcin da yake yi, amma ya ga dai da gaske ba mafarki ba ne. Tashi ya cire ledar ruwan da ƙarfi ya yi hanyar waje, daidai zai fita suka yi karo da wata nurse za ta shigo gurinsa. Kallonsa take yi cikin tsananin mamaki, ganin hannunsa na jini, amma yana ƙoƙarin fita waje a haka. Da sauri ta ce, "Yallaɓai, please dan Allah ka dawo ka ƙara." Ai bai bari ta kai aya ba, ya bangaje ta ya wuce. Yana fitowa ya hango su Baba Ƙarami a tsaye, kowa ya yi tagumi, ana jiran fitowar likita daga gurin mum. Ai kuwa yana isowa gurin, ya yi daidai da fitowar Dr. Lurwan. Kafin Dr. Lurwan ya yi magana, Esman ya ce, "Baba Ƙarami, please dan Allah ina Daddy? Shin dan Allah abin da Daddy ya ce gaskiya ne ko dai mafarki na yi? Please dan Allah ku sanar da ni." Baba Ƙarami shi ma cikin wata karyayyar murya ya ce, "Suleiman, mu ma babu tabbacin cewa haka ne ko ba haka ba ne. Amma yanzu dai ka kwantar da hankalinka. Insha Allah komai zai yi sauƙi. Please ina Amira?" Esman ya tambaye su cikin kuka. Baba Ƙarami da Malam Sani suka kalli juna kafin ya ce, "Suna wancan ɗakin. Ƙawarta ta faɗi ba ta da lafiya." Ya ƙarasa haɗi da nuna masa ɗakin da Nusi da Amira suke. Ai kuwa ko gama magana bai yi ba, ya nufi ɗakin. Ɓangaren Kabir kuwa, tunda su Esman suka tafi, yake tunanin maganar da Nusi ta yi, wai aurensa za ta yi da gaske. Kasancewar baya ɓoyewa Momi komai ne, yasa ya je ya same ta da maganar. Ai kuwa Momi ta goya masa baya. Ta ce, "To ai wannan ita ce kalar matar da ake so. Tun da gashi sai bamu da komai, ta ce tana son zama da mu. Kaga kuwa ai wannan abun farin ciki ne. To Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya sa a yi muna raye. Amin," Kabir ya amsa, yana mai jin daɗin addu'ar da Momi ɗin ta masa. Ga kuma wani yanayi da yake ji tare da ita Nusaiba ɗin a duk lokacin da ya tuna da ita. Hakan ne ya sa Kabir ya amince da soyayyar Nusaiba har ya sanar mata, kuma suka fara soyayya. Daga jiya zuwa yau da safe har sun yi shakuwar da ta wuce misali, amma yanzu ya kira numbar ta bata shiga, duk sai ya ji babu daɗi. Hakan ne ya sa ya shiga damuwa, duk da bai san me ke faruwa ba, amma jikinsa na bashi ba lafiya ba. Daddy kuwa tun da ya farka ya zama ba um ba a'a, sai kallon sama yake yi, yana mai tariyo komai da ya faru tsakaninsa da Amira da Nusaiba. Shin a wannan lokacin mai yasa ban ga kamannin da Amira take yi da ɗan uwana ba sai yanzu? Shin mai yasa bani da hankali ne? Wai shin dama haka Allah yake kama masu aikata zina tun a duniya da irin wannan jarabtar? Daddy ya fara magana a fili, wanda ya sa Hajiya Fatima da ke zaune a kusa da shi zuba masa ido, kamar idanuwanta za su zubo. "Allah kana gani, na san laifina ne, na rashin riƙe zumunci da ka turo ɗan aikenka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da mu akan riƙe shi, shi kuma ya sanar da mu, amma ni kuma na yi watsi da shi, ganin na tara abun duniya. Ya Allah ka yafe min, na san na jarabtu haka." Ita kuwa Hajiya Fatima wani daɗi take ji, domin kuwa ita burinta bai wuce a raba wannan auren ba, duk da kuwa ta san wannan auren kamar an raba shi ne. Haka Daddy ya ci gaba da roƙon Allah yana kuka. Anti Khadija kuwa ita ma ta farka, ai kuwa tana farkawa ta fara cewa, "Daddy, ka cuce mu, ka ɓata mana zuri'a, wannan wani irin ƙazanta ne wanda ban taɓa jin ko ganin irinsa ba. Wallahi Allah ya isa, ba za mu yafe ba, ka cuce mu, A ce ‘'yarka wacce kai ne ubanta, ita ce ka lalata. Ta fashe da kuka tana cewa, "Ina Amira?" Nusaiba kuwa tun lokacin da ta ji kanta na harbawa haɗi da sarawa ne ya sa ita ma ta nufi gurin doctor, wanda ya sa aka bata gado, amma likitan ya ce za a mata gwaji domin duba mai ke damunta. Ta kwanta akan gadon sai barci wanda tun ɗazu take jinsa, amma wannan tashin hankalin ya hana ta yi. Amira tun da aka kawo su mom da daddy asibiti ta ji ba ta son haɗa ido da kowa a cikinsu, duk haushinsu take ji, tana jin ina ma a ce ba a samu dangin mahaifin nata ba. In ta runtse idanunta sai ta dinga hango su tare da daddy lokacin da suke aikata abun, wai ashe dama babanta ne. Ta ce dama zuciya tana bani cewa ba zai yiwu a ce na gama aikata wannan abun lokacin da nake so ba, kuma na zo na ce na daina, amma Allah bai nuna min kuskure na ba. Tabbas wannan abun ma yana daga cikin tawa jarabtar. Tabbas karuwanci ba ita ce hanyar da ya kamata a ce na bi wajen ɓata wa mun ba. To, da wannan nake cewa da ku, mu kasance a kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta wajen yi min subscribing da comment da liking da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.